Babban abin da ke kawo muna matsala, wannan ka'ida ba mu aiki da ita. Mu nan yanzu in ka zo da aikin alkhairi sai a ki taimakon ka, in ka zo da aikin sharri sai a taimaka maka. Ya za ya al'umma ta zauna lafiya? Idan da za mu taimaki junanmu a cikin aikin alkhairi, duk wanda ya zo da aikin alkhairi, in dai alkhairi ne, mu dafa mishi ba tare da mun hankalta ma garinsu ba ko kabilarsu. Kai, hatta da kafiri ya zo da abin da yake adalci ne, kada mu ce ƙarya ne. Domin in kafiri ya ce Allah ɗaya ne, mi za mu cewa? To in musulmi ya ce Allah uku ne, mi za ka ce? Ƙarya ne. Domin ita gaskiya ake kallo ba zatin mutum ba. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a ɗaya daga cikin wuraren da muke gabatar da wato darasi. Duk da yake wannan shine karo na farko da muka haɗu a nan, amma ba karo na farko ba da muka haɗu wajen gabatar da karatu a cikin wannan gari. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma haɗuwa wannan tamu albarka, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Maudu'in da za mu tattauna a kansa maudu'i ne da ake kira maudu'us sa'a. Ya an ce sa'a, ana nufin abin da ana cikin lokacinsa. Shine maudu'i da ya shafi mafhum ad-daula fil Islam. Me ake nufi da ma'anar daula, ko mu ce ƙasa, ko mu ce pays a musulunce? Inda matsala take shine waɗanga ababen abubuwa ne waɗanda da yawa daga cikin almajirai ire-irenmu da kuma sauran malamai za ka ga ba su ba irin wannan ɓangare muhimmanci ba, kuma alhali rashin bincike kan waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da ke haifar muna da matsaloli a wannan rayuwa da muke ciki. Domin idan ka jahilci abu, to za a iya zo maka ta wannan abin. Idan baka fahimci abu da kyau ba, za ka iya yin aiki da shi a karkace. Amma sai ka gane abu da kyau sannan za ka yi aiki mai kyau. Da kaga kuskure ya zo a duniya, to ta hanya biyu ce, babu ta uku. Ko dai ya zamanto ba a san abin ba, kaga an yi aiki da jahilci, ko ya zamanto an san abin amma ba a son a yi aiki da shi. Duk in ka ji mutum ya yi kuskure ko ya yi ɓanna, kakka ƙara. Waɗanda abubuwa guda biyu su ne asalin ɓacewar ɗan adam, asalin abkawar ɗan adam cikin halaka. Kuma ƙur'ani, maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ta riga ta gabatar da bayani akan wannan. Ka koma cikin Suratun Najm, Allah ya ce: "Wan najmi idha hawa, ma dhalla sahibukum Wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah yana rantsuwa da tauraro, ko ka ce idza hawa, lokacin da ya faku ya ɓoyu, ko idza hawa, lokacin da ya faɗo daga sama aka halbi aljannu da shi. Ma dalla sahibukum, Allah ya ce ma'abucinku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai bata ba, wa ma ghawa, bai halaka ba. Shine malamai suka ce to nan in an ce mutum ya bata ko ya halaka, ya tafi ne akan mi? Akan jahilci. Mutumin da ya kama hanya bai santa ba, mi zai yi? Bacewa. Mi ya ja mai wannan? Jahilci. Sai Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci akan son ransa. Wannan kuma shine ka san gaskiya ba ka son kai aiki da ita. To me yake maganin waɗannan abubuwan guda biyu? In huwa illa wahyun yuha, face wahayi ne wanda aka yi masa. Kenan idan mutum na aiki da wahayi zai tsere ma illa guda biyu. Illa ta farko shine jahilci, illa ta biyu shine son rai. Allah ya muna tsari. Don haka karatunmu zai kasance kamar haka. Me ake nufi da daula a musulunci? Tunda kalima ta daula tana daga cikin kalimomin da ba ma Hausa ba ce, yaren Larabci ne, za mu zo bayani kan wannan. Sannan kuma waɗanda ba musulmai ba su ya suke kallon daula, ya ake? Kaga yanzu misali da yawa daga cikin musulmi da za ka tambaye su ya ake samun ƙasa, a ce wannan ƙasa ce a musulunci, sai ce maka ai babu ƙasa a musulunci. Wani yana ita kan wannan ra'ayi. To su Turawa waɗanda ba tsari na musulunci ba, shin su ya ake yi ƙasa ta zan ƙasa? Sharuɗa, shurut na takwin ad-daula. Abu na uku, waɗanne abubuwa ne suke haɗa mutane a duniya, abinda ake kira arrawabit allati tajma'u bainan nas. Bayan mun samu wannan, sai mu samu bambanci tsakanin mafhumud daula da mafhumul umma. Abubuwa ne waɗanda suna da bambanci. In an ce al'umma, dama ko al'umma ɗin ai Larabci ne, Bahaushe ne ya ɗauko ya ce al'umma, amma asalin shi ai Larabci ne. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. To idan muka samu waɗannan, sai mu ga tafarkin da za a bi a gane shin da tsarin da musulunci ya kawo da tsarin da Turawa suka kawo 'yan mulkin mallaka, wani tsari ne ya kamata a bi ba tare da son rai ba. Mu kawo dalilai da kuma watakila in akwai shubuhohi waɗanda ake kawowa, muna iya mu bijiro da su idan lokaci ya ba mu dama. Abu na farko shine mafhumud daula. Kalima ta mafhum, kullun idan zan gabatar da karatu ina maimaita wannan. Kuskure ne ka yi karatu amma baka bayyana ma mutane ba asalin kalimomin da za a yi karatu kansu daga ina suka samu asali. Wani sai ka je ya zo ya ce to Alaramma ja mini aya. To shi Alaramma ya ja ma aya kan mi? Mi za ka wa'azi kan shi? Mi za ka muhadara kan shi? Mi za ka khutba kan shi? Wannan abin, kalimomin da ya kumsa, miye ma'anarsu? Daga kawai an ce a kawai ba wani abu, ita ta ya, ita ta ya, ita ta ya. To kaga ita tahiyan nan na ake barin kaya da ƙasa waɗanda daga baya za su waiwayo ka. Kalima ta mafhum, ismul maf'ul ne na fi'ili fahima yafhamu fahman. Mu riƙe da kyau. Ismul maf'ul, ismul maf'ul na fahima yafhamu fahman, sai a ce ismul fa'il alfahimu, ismul maf'ul almafhumu. To ana amfani da wannan kalima ana nufin abin da za mu fahimta, abin da za mu fahimta shine ismul maf'ul, ko abin da aka fahimta. Shi yasa Malam Bahaushe sai ya ce ma'anar kaza.
Tunda an ce ma'ana abu kenan, abin da in ka gane shi aka ce ka ba da ma'anar shi, sai ka ce kaza yake nufi. Don haka kalima ta fahmu kalima ce ta Larabci. Bahaushe sai ɗauko ta ce ka fahimce ni, ha'un sai ya maida ta mi, ya maida ta alhamza. A Zabarmanci ma sai aka ɗauko ta, sai aka ce ni faham. Kaga faham da fahima duk dai abu guda ne. To kalima ta almafhum, abin da za mu fahimta ƙarƙashin kalima mafhumu daula. Ita ko kalima ta daula, ita ma ba Hausa bace, yaren Larabci ne. Ka te ka diba cikin kamus, duk kamuskin da kake so na Larabci a duniya, babi na dalun da wawun da lamun, shine dala ya dulu daulatan. Dala ya dulu daulatan shine dala abu ya kewaya, ya dulu yana kewayawa, daulatan kewayawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Kinan ka dukiya ta zamanto abu ne wanda ana jujjuya shi tsakanin mawadata, a'a, ana son talakawa su ma su samu. To me yasa aka sanya ma mulki suna daula? Kafin mu je zuwa ga kalima ta ƙarshe fil Islam, mulki an sanya mishi suna daula saboda abu ne wanda baya tabbata, wasu suka ce a hannun mutum ɗaya, domin mulkin Allah shine yake tabbata. Allah bai taɓa yin mulki ba wani ya karɓa, amma wani zai yi mulki wani ya karɓa daga gare shi, sai an ka sanya mai daula li'annahu yatadawaluhu al-ashkhas. Ko kaki ko kaso, ko dai mulkin ya zamanto ya tashi daga gare ka zuwa ga wani, kana da rai yana da rai, ko ba haka nan ba ne, ta hanyoyi daban-daban, ko kuma ya zamanto a'a, ka mutu wani ya karɓa, duk dai tadawul ne, wannan ya karɓa ya bar mu wannan. Waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa kalima ta daula an sanya mata suna daula ne domin mulki yana tashi, li'annal mulk yantaqilu min qabilatin ila qabila, domin mulki yana tashi daga wata ƙabila zuwa wata ƙabila. Za ku ga wata ƙabila ta yi jagoranci shekaru kaza, sai ku ji an ce to kuma sai mulkin ya tashi zuwa ƙabila kaza. Waɗansu kuma suka ce a'a, li'annahu yantaqil min usratin ila usra, saboda mulki yana tashi daga wata family zuwa wata family. Waɗansu suka ce a'a, li'annahu yantaqilu min qutrin ila qutrin, domin mulki yana tashi ne daga wani yanki zuwa wani yanki, shine qutr da Larabci. Waɗansu kuma suka ce a'a, li'annahu yantaqilu min madinatin ila madina, domin mulki yana tashi daga wani gari zuwa wani gari. Sai ka iske da ana cewa gari kaza shine capital, kuma yanzu ya tashi ba shine capital ba, ya koma wani wuri. Muna ganewa? Wasu kuma suka ce a'a, li'annahu yantaqilu bainal afrad, wato hasbal azmina al-mukhtalifa, domin zamani yana canzawa daga wannan zamani zuwa wannan zamani, mulki ya tashi zuwa ga wani. Duk waɗannan ma'anonin, kalimar tana da faɗin ma'ana wanda za ta ɗauke shi, kuma magana ce wadda Allah ya tabbatar da ita. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanaki in ji Allah muna jujjuya su tsakankanin mutane. Wannan haka Allah ya ce, ko ka ƙi ko ka so, hakan sai ta tabbata. Ka yi kaɗan ka riƙe mulki, ka ce mulki ba zai tashi zuwa gare ka ba, domin kana da wato kana iya mutuwa. Idan kan mutu baka ma san inda kake ba, gawar kama ɗauka ne za a yi a sa cikin kabari. Ban sani ko muna fahimta da kyau ba. To idan muka dibi wannan, ya ku yan uwa, wannan zai kai mu cewa ashe mu gane kalima ta daula ta samo asali ne daga abin da yake cirata ko daga wani mutum zuwa ga wani mutum, ko daga wata family zuwa wata family, ko daga wata kabila zuwa wata kabila, ko daga wani gari zuwa wani gari, ko daga wani yanki zuwa ga wani yanki, kuma a cikin saɓanin zamunna. Haka za ka fahimci kalima ta daula.
In ka karanta tarihi zaka ga wannan. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana, fawa a duniya su ne ƙasar Rumawa da ƙasar Farisawa, suke riƙe da mulkin duniya, wanda ma Suratul Rum ta yi ishara zuwa ga wannan. Allah ce: Alif lam mim, ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ka gani, Allah ce ghulibatir Rum, an rinjayi Rumawa. Kaga kenan mulki ya tashi daga gare su. Amma sai Allah ya ce mi? Fi adnal ard. Malamai suka ce adnal ard shine ƙasa mafi kusa da Sham, nan ne aka yi yaƙin. Waɗansu malamai suka ce a'a, fi adnal ard, wurin da a duniya ya fi ko ina zurfi a doron ƙasa. Wanda kuma waɗannan maganganun ba su karo da juna ba. Da aka yi bincike har yanzu a tarihance, inda an ka gwabza wannan yaƙi shine ƙasa mafi kusa da Sham. Sannan kuma yanzu binciken duniya da aka yi, satellite, tauraron ɗan adam, ya bayyana cewa wuri mafi zurfi a doron ƙasa wannan yankin ne. Sai Allah ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan an rinjaye su za su rinjaya. Sai Allah ce mi? Fi bid'i sinin. Ka ji ijazi na Alqur'ani, bid'i sinin, bid'a daga 3 zuwa 9 ko 10 a wajen waɗansu malamai. To a nan ya za a yi a ce an yi yaƙi kuma ƙur'ani ya ce waɗanda an ka rinjaya za su yi rinjaye? Inda ba magana Allah ba ce, sai ce ba za a wuce shekara 10 ba. To kaga ai mulki in ya hita hannun wani ya iya shekara 100 bai dawo a hannunsa ba, amma sai ce fi bid'i sinin. To kuma hakan sai ta kasance. To sai ya ƙara da wani ijazul ikhbari, sai ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Sai ce wa yawma idhin yafrahu almu'minun. Wannan ranar kenan, ranar da Rumawa za su rinjayi Farisawa, a wannan ranar kuma muminai za su yi farin ciki. Kaji wani labari na gaibi na biyu. Kuma a wannan rana aka yi yaƙin Badar. Domin nan idin ɗin nan, intabe, tanwini ne iwadun an al-mahdhuf. Allah ce kalla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, wa antum hina balagatin nafsul hulqum tanzurun. Sai ce hina idhin. To kaga mulki yana tashi daga wani zuwa wani. To sannan bayan Farisawa da Rumawa sun yi mulki, don mu tabbatar da wannan ne nake son mu yi wannan, kafin su ai Fir'auna ya yi mulki, ko ba ka nan ba ne? Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya zare mulki daga Fir'auna. Allah ya halakar da Fir'auna, Bani Isra'ila aka ba su mulki. Mi Allah ya ce? Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Mulki da ya tashi daga gare su ya dawo zuwa ga wa? Ya dawo zuwa ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suratu Ali Imran ta yi bayanin wannan. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Da wannan aya ta sauka, bushara ce, musulunci zai mamaye duniya. To sahabbai idan suka biya, kafirai suna izgili da su, da sun biya sai a ce kai, ku jaye, ku jaye, ku jaye, ga shugabannin duniya za su wuce, ku ba su hanya, saboda suna ganin abu ne wanda ba zai yiwuwa ba. Aka zo musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacinsa, aka ba khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. An gane ko? Daular Umawiyya ta zo zamanin Umar ibn Abdul Aziz, gashi nan dai. Aka yi daula al-Abbasiyya ta biyo baya. Cikin daular Abbasiyya kuma daular Umawiyya sauranta ya tashi ya yi Andalus, Andalusi, waccan daula ta Baghdad Tatar suka zo suka ruguza ta. Sannan kuma daula ta Andalus, Kiristoci na Turai suka taru suka ruguza wannan daula bayan ta yi mulki shekara 857. Daga nan kuma sai daular Uthmaniyyar Turkiyya ta ƙasar Turkiyya. In an ce daulatu Uthman, gida biyu take, in tabe. Akwai daula Uthmaniyya a Turkiyya, akwai daula Uthmaniyya a Sokotiya, ta Sokoto kenan, ta Sheikh Uthman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Muna ganewa?
To daula Uthmaniyyar Turkiyya ta yi shekaru kusan 400 zuwa da wani abu, wadda capital ko mu ce headquarter ta musulunci sai da ta koma ƙasar Turkiyya, Istanbul. Muna je Istanbul ko ta yi zama da ita ce ke mulki har Saudiya da Makka da Madina duk ƙarƙashin su yake, da Misra da Siriya, duk dai ƙasashen musulmai da ƙasashen gabascin Turai na duniya. Muna gane wannan? Suka yi mulki wanda sunan khilafa ta musulunci yana a hannunsu, wanda yankin daularsu shine ya taso har ya zo nan Agadas. Sarkin Agadas asalinsu mutanen Turkiyya ne. Dalili kuma saboda yaƙe-yaƙen da suka taso aka rasa samun mi mafita. Ƙarshe sai suka ce to yanzu abin da ya kamata, daula ta musulunci mafi girma a duniya ita ce ta mi, ta Turkiyya. Don haka a je can a yi taro su ba da jagora wanda kowa zai yarda da shi. Sarki Yunus, wasu sun ce ɗan masarautar ne, wasu kuma sun ce ɗaya ne daga cikin manya-manyan jagororin masu ɗasawa da gwamnatin. Aka turo shi ya zo ya zauna a nan Agadas. Shi a dalilin da ya sa a Agadas akwai wani karce ana kiran shi Istanbuliya. Shi Istanbuliya na ai cikin Nijar babu Istanbul ko Turkiyya za su koma. Mun gane wannan ko? Turawa suka yaƙi wannan daula suka ci ƙarfinta, da har Filistini duk a hannunta suke. 1923 zuwa 1924. Daga nan wannan daula ta kai ƙarshe, Turawa suka haɗa kai suka ruguza ta a zamanin Mustafa Kamal Ataturk. Bayan wannan, ita ce daula ta musulunci ta ƙarshe da sunan musulunci tun daga zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake zancen khilafa ta faɗi. Kenan a ruguza daula mai sunan jagoranci na khilafa da sunan addinin musulunci a 1923 ya kai ƙarshe. Muna gane wannan? 1923 zuwa 1924. Kenan shekara nawa? Shekara 101 ko mu ce shekara 102. To bayan wannan aka samu matsaloli a duniya, wanda kuma a wannan lokaci ƙasar Rasha ta jagoranci duniya. Sun kai ɗan lokacin da za su yi bayan sun yi Thauratul Baida a ƙasar Rasha, ta zamanto Union Soviétique shine mafi ƙarfi a duniya. Ana nan, ana nan, yaƙi ya tashi a Turai. Hitler ya zo bayan an yaƙin duniya na farko ya ƙare, aka zo aka yaƙin duniya na biyu da Europe, wato Almanya ta yi ƙarfi, ta ƙwace ma Rasha jagorancin duniya, wanda Hitler har ya so ya mamaye ƙasashen duniya. Amma abin nan, kafin a ruguza daular Uthmaniyya ta abin ga, Ingila ta ƙwace jagorancin duniya a Turai, amma Faransa ita ta fara ƙwace mata jagorancin duniya, don akwai yankuna na Ingila waɗanda suka yi zama ƙarƙashin Faransa. In ta biyu, saboda mafi yawancin kalimomi masu ƙarewa da tion, tion, tion na Faransai ne, ba na Ingilishi ba ne. Galibin kalimomi wato da Faransanci da Ingilishi wato suna ɗauka daga juna, amma abin da Ingilishi ya ɗauko daga Faransanci ya fi yawa daga abin da mi Faransanci ya ɗauko daga Ingilishi, saboda Faransanci ya yi zama shine langue officielle a wasu yankuna na ƙasar Ingila. Yanzu in ka ji transformation sai a ce transformation. To ka gani, ɗan jin mana da ɗan jin mai, ko ba haka ba? To Ingila da ta yi mulki a Turai, ta jagoranci ƙasashen Turai, Faransa ta riga ta, sai Ingila ta karɓa, sai Almanya ta karɓa, Jamus, sannan Rasha ta karɓa, Almanya ta karɓa, sai aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta zo a ƙarshe sai ta karɓi mulkin duniya. Amerika da ta karɓi mulkin duniya, saboda an taran ma Hitler, suka ƙwace mulki daga hannunsa. Rasha ta fito ta gabacin Jamus, Amerika ta fito ta yamma, sai aka gami. Shikenan tarihin jagorancin ƙasar Jamus ya kai ƙarshe a wannan lokaci. Muna jin wannan da kyau? To me yasa ni kawo wannan takaitaccen tarihi?
Saboda ka gane cewa maganar Allah ba ta tashi. Allah na ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Akwai wani marubuci na ƙasar America, ana kiransa Fukuyama. Ka shiga cikin internet ka sa Fukuyama, F O K O Y A M A. Fukuyama wani marubuci ne na ƙasar America, ya mutu a 1992. Ya rubuta wani littafi sunansa Nihayatu Tarikh, da Larabci Nihayatu at-Tarikh, amma da English suna kiran shi The End of the History and the Last Man, La fin de l'histoire et le dernier homme. Haka yake. Me yake nufi? Sai ya kawo tarihin duniya, an yi ƙabila kaza, an yi ƙasa kaza, an yi gwamnati kaza. To amma ƙarshen mulkin duniya sai ya zo a hannun wa? Sai ya zo a hannun America, tunda ita kanta America da ƙarƙashin mulkin Ingila take. Tunda abinda suke faɗa a tarihi, Christophe Samma
An gane ko? Shi Christophe Colomb ya zo a suke faɗi cikin histoire a 1492. Kenan America sabuwar
San Mali ya ɗauki kusan jirgi sun kai 200, shi ya fara zuwa wannan yanki. An gane ko? Shi Christophe Colomb ya zo, abinda suke faɗi cikin histoire, a 1492. Kenan America sabuwar ƙasa ce a duniya. Muna ganewa? To amma saboda ɗan adam yana da ruɗuwa, sai ya rubuta wani littafi yake nuna the end of the history. Me yake nuhi the end of the history? Shine cewa in an ce tarihi ya kai ƙarshe, wai ma'ana mulki ya yi zama a ƙasashe na duniya daban-daban, ƙabilu daban-daban sun yi mulkin duniya, amma daga lokacin da America ta karɓi jagorancin duniya, an kai the end of the history. Wai ma'ana har duniya ta ƙare, in ma za ta ƙare ga wanda ya imanin za ta ƙare, to babu ranar da America za ta sabka ƙasa daga mulkin duniya. To shi na sai mun ka ce Fukuyama, mu mun ɗauke ka maƙaryaci. Babu jin tsoron mu ce Fukuyama ya yi ƙarya, dan Allah da ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Tunda Allah ce shi ke juyar da lokuta, to Fukuyama ya yi kaɗan hice in America ta jagoranci duniya ba za a samu canji ba. Wannan ƙarya ne. Ya ce mulki zai tabbata a America, yaren English zai mamaye duniya, waƙe irin na America, irin su rap soul, an gane ko, da ake yi, shi ne zai mamaye duniya, sai ya zamanto kowa ya zan ba Amerika, ko a ƙasar America yake ko ba ƙasar America yake ba. Wannan magana matsayin mi take? Kuskure, kuma matsayin gigita da hauka. A to mutumin da ya ci karo da nasi ba ya zama haukaci ba? A mahaukaci na. To a nan shimfiɗa ce nake yi ta karatunmu. Kun ga ashe kalima ta daula, ko tarihi ka karanta na duniya, za ka ga dalilin da wannan kalima ta samo asali, ko asalin inda tushen kalima ta samo asali, kuma ma'anarta tana nan tana tabbatuwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Kuma nan zuwa gaba jagorancin duniya zai koma ga waɗansu ƙasashe. Ga alamu China tana cikin ƙasashen da yanzu fa a duniya sun taso. A 1960 China ba kowa ba ce. Zamanin Mao wanda ya jagoranci, asalin shi mutum ne wanda yake Mao ɗan ƙasar China ne, wanda asalin baban shi manomi ne. Abinda ya kawo shi a biranen China shine ya zo yin aiki. Daga baya kuma ya rikida ya ɗauki revolution ta canza ƙasar China, wadda kuma ƙarshe suka yi nasara akan maƙiya, wanda kuma shi ya aza China akan turbar da take yanzu. To mun ji mafhumu daula. To fil Islam, a musulunci, in muka ce musulunci, da yawa daga cikin masu da'awa, wannan dole ne ma mu faɗe shi, suna ma kalima ta musulunci gajeruwar fahimta, wanda zaka iske hatta da malami mai da'awa wani lokaci in bai hattara ba, wagga kalimar yana mata wata gajeruwar fahimta. Me nake nufi? Shi ne cewa in an ka ce musulunci, sai ka ji an ce Annabi Musa Shine ya zo da Yahudanci. Annabi Isa shi ya zo da mi? Kiristanci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya zo da addinin Musulunci. Wannan fahimta, 'yan uwa, mu yi hattara da ita, gurguwar fahimta ce, ba gaskiya ba ce, kuma kuskure ne. A'a, duk annabawan Allah gaba ɗaya tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin su shine addinin Musulunci, amma shari'o'insu ne suka bambanta. Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Shari'an manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce ta bambanta da shari'a Annabi Musa, ta Annabi Musa ta bambanta ta Annabi Isa da sauran annabawa, amma musuluncin shine addinin su gaba ɗaya. Ba wani annabi da Allah turo ko manzo wanda ya zo da wani addini wanda ba musulunci ba. To ai ba a faɗin magana babu dalili ko? Tunda wani in ya ji wa sai ce kai malam wanga marto yayi yawa. To bari mu dubi Alqur'ani. Annabi Nuh shine farkon annabawa, awwalur rusul. Duk da yake malamai sun ce awwalur rusul ba'da zuhuri shirk, shine annabi na farko, manzo na farko da aka turo bayan bayyana shirka. Don Annabi Adamu shi ma manzo ne na Allah, tunda Annabi Adam an yi masa wahayi kuma bai yi aiki da shari'ar wani annabi gabaninsa ba, don babu wani annabi gabaninsa, kenan manzo ne na Allah. Allah ya ce watlu alaihim naba'a Nuh idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa'ala Allah tawakkalt فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. Annabi Nuhu kenan. Idan muka duba, mu ɗauki Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Allah ne da kansa ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran: ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Annabi Yaqub, Yahudawa sun hito ne daga tsatson Annabi Yaqub, waɗannan gidaje guda 12 ko waɗanda Allah ya ce wa qatta'nahum ithnatay ashrata asbatan umama, ko ba haka ba? To hadda su Yahudawan da suke cewa addinin su Yahudanci ne, ƙarya ne. Annabi Yaqub wanda suka fito daga cikin tsatsonsa addinin Musulunci yayi. Dalili kuma a Alqur'ani, wanda ko dan Qur'ani ne yare da wannan. Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Sulaiman, wanda Yahuda suna cewa shi ma cikin su yake, mi ya ce? Allah ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Balqis, duk da yake sunanta bai tabbata nasi ba, sunanta Balqis malikatu Saba, kamar yadda Alqur'ani ya kirata. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub ne, bal ma Allah ya faɗi wannan akan sa ƙarara, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Musa musulunci yayi. Allah ya faɗa a cikin Suratu Yunus: wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Bai ce in kuntum yahudu ba. Annabi Isa musulunci yayi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Shi yasa Allah ce inna dina inda Allah al-islam. Kenan addinin Musulunci shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda ya ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, kuma inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Shubha guda ta yi saura shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi mun kawo waɗannan annabawa don musulunci suka yi, kuma ya ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, ni ne farkon wanda ya musulunta.
To kaga wani sai sa tsammanin da wannan ne waɗansu suka sa tsammanin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da musulunci. To alhali kuma Annabi Musa ya gabace shi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Isa ya gabace shi, duk sauran annaba sun gabace shi, tunda shine na ƙarshen su. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. To awwalul muslimina nan awwaliya ce muqayyada wa laysat mutlaqa. Wa ana awwalul muslimin a can ƙarshen Suratul An'am wajen qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ay awwalul muslimina min ummati koko awwalul muslimina fi zamani. Mun gane? To kaga mun samu mafhum na kalimatu daula da abin da ake nufi da al-islam. Yanzu sai mu zo zuwa ga daula ta farko a musulunci. Muna ganewa? In mun ka ce musulunci, me yasa ni dogon wancan bayani? Ina nufin wato daula ta farko a musulunci, amma wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kafa. Annabi Sulaimana musulmi ne, yana da daula. Ba mu cewa a musulunci gaba ɗai, a'a, in mun ka ce a musulunci muna nufin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Sulaimana musulmi ne, to shi ma ya kafa daula, Allah ya faɗi yana da mulki. Kenan nan muna nufin in mun ce a musulunci ba muna nuna sauran annaba ba su zo da musulunci ba, ba muna nufin daula ta farko a musulunci wadda an kai ita ce daula ta Annabi Adamu. Don Annabi Adamu wani iri ne? Musulmi ne. To kuma shi ya fara zama a bayan ƙasa, kuma duk zuri'ar shi sun bi shi akan tsari ɗaya ƙarni 10. Kenan daula ta farko ya an tambaye ka a duniya sai ka ce daular musulunci ce. Ashe Turawa da suke cewa asalin ɗan adam arni ne ba gaskiya ba ne. Don da Yahudawa da Kiristoci da mu duk mun yarda da cewa Annabi Adamu shine ɗan adam na farko da ya zauna a doron ƙasa. To da haka kuma ya an kai sun ka ce asalin ɗan adam arnanci na, kaga sun ƙaryata kansu, tunda Annabi Adamu ba arni ba ne. Mun ji wannan da kyau. To sai mu ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daula ta farko da aka kafa a Madina ne aka kafa ta. Da Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Makka ba a samu damar kafa daula ba. Dalili kuma musulmi suna da mi? Suna da rauni. To daɗa Bahaushe ce in ana ta kai ba a ta kaya, ko ba ka nan ba ne? Ha? Ana batun ruwa sun ci makaɗi, kana batun ganga ta jiƙe. A Makka ba su mallaki kansu ba, ma'ana ba su da ikon da za su kare kansu daga sharrin da kafirai suke aikatawa. Aka yi shekara 13 ana karantar da mutane ne tauhidi, amma Makka ta ƙi zamnuwa. Shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka yi hijira. Hijira ta farko a ina ne aka yi ta? Oh? Hijira ta farko ta musulunci Habasha. Hijira ta biyu Habasha. Hijira ta uku Madina. Domin lokacin da musulmi suka fara samun matsala, kafin Madina a samu waɗanda suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duniya musulmin Makka ne suke. To amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa ƙasar Habasha, wadda ake ce ma Ethiopia a yanzu, duk da yake a wancan lokaci Habasha ya haɗa Eritrea da kuma Ethiopia. Daga baya ne Turawa suka zo aka rarraba. Muna ganewa? To wannan ƙasa ta Eritrea da Habasha da Ethiopia su ne ƙasar Habasha. Ba a san wasu na cewa ma yankin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna, su inda suka zauna yanki ne cikin Eritrea. Shi yasa masallaci na farko da aka yi a ina ne aka yi shi? A Madina. Waɗansu malamai suka tafi cewa wannan ba gaskiya ba ne, saboda sahabbai da suka tafi a Makka ana sallah, kuma da suka tafi sun yi ni sun yi sallah. Aka ce akwai wani masallaci da suka yi a can inda suke sallah, wannan shine masallaci na farko a musulunci kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Mun gane ko? To kenan a Makka musulmi ba su da mi? Ba su da daula. Shi ne suke kira da Faransanci pays ko eta.
Shekaru 13 kafirai suka yi tsare-tsarensu na su ƙare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan Allah ya masa umarni ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To, da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo Madina, ya iske al'ummomi daban-daban, ya iske ƙabilu daban-daban. Da nan ne za mu fara karatunmu zai fara. Akwai Yahudawa, ahlul kitab. Yahudawan nan addinin su na Yahudanci ne, amma kuma ba ƙabila guda bace. Akwai ƙabila ta Banu Quraiza, akwai ƙabila ta Banu Nadir, akwai ƙabila ta Banu Qainuqa. Ƙabila uku, amma akwai addinin su na Yahudanci. To, a Madina babu Kiristoci a wancan lokaci. Akwai Larabawa. Larabawa kuma manya-manyan ƙabilun da ke ciki a Madina a wancan lokaci ƙabila biyu ne, Aus da Khazraj. To amma su kansu ƙabilun yanzu, da ƙabila Ausu da Khazraj suke jagorantar Madina, amma Yahudawa da suke baƙi ne sai suka koma, wani ɓangare ya koma bayan mi? Bayan Aus, wani ɓangare ya koma bayan mi? Bayan Khazraj, saboda su samu gindin zama. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo Madina, sai mi? Sai abu ya canza. Yanzu addinin Musulunci ya zo. Da addinin Musulunci ya zo, Aus wasu musulunta, Khazraj wasu musulunta. Kaga sun zan mi? Sun zan musulmai. Cikin Larabawa akwai waɗanda suka bayyana kafircinsu kafin Musulunci ya yi ƙarfi, suna nan akan kafircinsu. Sai kuma akwai mi? Akwai munafukai. Su ma ahlul kitabi sai suka karkasu. Daga cikinsu akwai waɗanda sun ka musulunta. Muna ganewa? Daga cikinsu akwai kafirai ƙarara waɗanda ba su yi imani ba. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'a. Daga cikinsu kuma su ma akwai munafikai. Dan Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Kaga waɗannan munafikai ne, tunda in sun haɗu da masu imani za su ce sun yi imani, idan kuma suka koma zuwa ga waɗancan abokanansu za su koma suna tattaunawa saɓanin abin da suka faɗa ba masu imani. Sun zan mi? Sun zan munafikai. Kenan sai Madina ta koma akwai ƙabilu cikinta daban-daban, akwai addinai cikinta daban-daban. To sai kuma manzan Allah sallama yanzu kuma zai zauna. To a nan sai aka kafa daula ta farko ta musulunci. Ka tai ka diba cikin littattafai na sira da littattafai na tarihin musulunci, zan dan baka misali. Littafi dai na kusa-kusa wanda nan kasuwa ma za ka samu shi a gurguje insha Allahu, shine Ar-Rahiqul Maktum na Imam Mubarak Furi, malami ne na ƙasar, asalin shi ina ganin ɗan ƙasar Pakistan ne, wanda kuma wannan littafin asalin rubuta shi an yi takala ne da kwambala ta rubuta littafi na sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam a Rabitatul Alamul Islami, majalisar malamai ta duniya. Aka ce kowa ya yi littafi ya zo, wanda duk littafin shi na farko yana da tukuici, na biyu yana da tukuici, na uku yana da tukuici. To da aka je littafi mai kyau mai kuma ma'lumat qayyima thabita, ba shaci faɗi ba, kuma da tsari mai kyau, to nashi ya canyi. A wannan lokaci ya samu kuɗi tun zuwa wajen 1980 da wani abu. Kuɗin da ya samu za su kai kusan a yanzu, inda za a maida su yanzu, za su kai kusan kamar miliyon 85. Aka ba shi tukuici. To wannan littafin ana samun shi, sai ka tafi ka samu wannan littafin don saboda ka karanta a gurguje. In kuma kana son ka faɗaɗa, sai ka nemi wani littafi, wani doktor ne na sira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, ana namanta sunansa, ɗan ƙasar Sudan ne, amma ya yi karantarwa a jami'a ta Madina ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sunan littafin Asira Annabawiyya min Masadiriha al-Asliya.
Ko ka karanta sauran manya-manyan mawsu'at irin littafin sira na Ibn Hisham, ko ka karanta littafin sira na Ibn Ishaq, ko ka karanta misali littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, ko ka karanta wato tarikh na Ibn Jarir at-Tabari, Tarihul Umam wal Muluk. To sai ka zo cikin sira, sai ka zo inda lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo a ina? A Madina. To sai kafa daula ta farko. To wannan daular da aka kafa, bisa waɗanne sharuɗa da ƙa'ida da dokoki aka azata? Ka rubuta Wathiqatul Ahd fil Madinatul Munawwara, shiga cikin intanet ma da gaggawa zaka same ta. Awwalu bandin min bunudiha, in an ce band, kamar ana iya cewa ayar doka, kamar da suke cewa ayar doka. Abu na farko, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san akwai Yahudawa, akwai munafikai, akwai mushrikai, ga musulmi. In an ka ce za a yin daular, ba a iya korar Yahudawa a farkon lokaci saboda suna nan sun jima. Ba a iya korar mushrikan Larabawa. To mi za a yi yanzu? Ya za a haɗu a yi rayuwa tare da musulmi da ba maguje da kuma mi da kuma ba Yahudi? Ka gani? To wannan mafhumud daula kenan. Wannan yana daga cikin abin da inda mutane suna tsayawa su karance shi da kyau, da da yawan matsalolin da yanzu muke fama da su za mu iya warware su. Baka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam imani ba, ko baka nan ba ne? Baka fi shi sanin musulunci ba. To ya rayu da arna a cikin daularsa inda yake da ƙarfi fa, a Madinan fa, ba wai a Makka ba inda bai da ƙarfi. Akwai arna a cikin garin Makka, yayin rayu tare da su. Akwai Yahudawa kafirai da ba su yi imani tare da shi ba, yayin rayu tare da su. Akwai munafukai cikin Yahudawa, akwai munafukai cikin Larabawa da ba su yi imani ba, yayin rayu tare da su, kuma har ya su cikin garin. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka ɗauki wannan Wathiqatul Ahad ka karance ta. Akwai larabcin ta wanda yana da yan wahala. In kaga kalimar da baka gane ba, ka koma ma malamai ko ka koma maqamus ka bincika ka ko zaka san ma'anarta. Awwalu bandin min bunudiha shine almuslimuna ummatun min dunin nas. Almuslimuna, ga sharuɗin da za a yi. Aka ce Yahudawa su zo, Larabawa da ba su yarda da musulunci ba su ma su zo, musulmi su zo. Amma almuslimuna ummatun min dunin nas, su musulmai wata al'umma ce da ta bambanta da sauran mutane. Muna ganewa da kyau? Don haka in za mu rayu tare, ba zan bar addini na ba, ni a musulmi, don akan gaskiya nake. Amma ya zan rayu da kai mu rayu rayuwa wadda take tsakankaninmu ingantatta? Sai ce Abul muslimuna ummatun min dunin nas. Saboda mi? Saboda dole sai an kira mu musulmai, dole sai mun kiyaye addinin mu, dole sai mun kiyaye aqidar mu. To amma kuma sai an ka zo akan wato mu duba mu gani alhuququl khassa wal huququl mushtaraka, ko al masalih al khassa da al masalih al mushtaraka. Mu maido hankalin mu nan. In an ce al masalihul khassa, maslaha wadda take keɓantatta, kowa yana da tashi maslaha wadda take keɓance shi. Musulmi suna da tasu maslaha wadda take keɓance su, Yahudawa suna da tasu, waɗancan mushrikan Larabawa da ba su yi imani ba suna da tasu maslaha khassa. Akwai maslaha mushtaraka, maslaha wadda ta haɗa kowa da kowa, shine duk abin da zai ruguza garin Madina, to da musulmi da bayahude da kafiri mushriki za a zo a kare garin. Ko ba ka nan ba ne? Tunda idan aka zo aka kawo ma Madina hari, kafiran Maka suka kawo hari, ba za su bambanta ba tsakanin musulmi da ba wanda ba shi ba, kashewa za su yi. Kenan idan kuka yi sakaci aka zo aka kama Madina hari, za a yi kaca-kaca ne da kowa. Bari in ba da misali saboda mu gane wannan misalin a rayuwarmu ta yau. Lokacin da an ka yi juyin mulki, wannan juyin mulki na ƙarshe, sai Turawa suka ce ba su yarda da wannan juyin mulki ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan suka ce za a yi mi? Za a kawo hari. To kaga da aka ce za a kawo hari, Nijar muna da mi? Muna da ƙabilu daban-daban, muna da jihohi daban-daban, ko ba haka nan ba ne? Akwai addinai daban-daban, amma kowa sai shiga mi? Ya shiga taitayinsa. Mi yasa?
Saboda idan France ta zo da ita da NATO, don NATO ce ma gaba ɗaya, tare da American, tare da waɗannan 'yan ƙasashe 'yan kanzaginsu na Afirka, idan aka jeho missile, an gane ko, ko aka yi ɓarin wuta, kartushe in zai zo bai tambaya shin kai kana tare da sojoji ko baka tare da sojoji, ko sai ya tambaye ka? Missile in zai sabka gidanku sai ya tambaya shin waɗanda sun yarda da juyin mulki ko ba su yarda ba? To wannan ita ce ake cewa almaslaha al'amma. Shi yasa lokacin da an kai yaƙin Ahzab, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tura sashe daga cikin sahabban shi ya ce a tai a dibo mai shin Yahudawa suna akan alƙawari ko ba su akan alƙawari. Amma warware alƙawari suka yi, ko ba ka nan ba ne? Saboda mi? Idan da babu maslaha mushtaraka, ai ba zai tura bai ce a tai a binciko. In babu alƙawari tsakanin shi da su, zai ce a tai a binciko? Mi za a binciko? Babu. Amma sai aka je aka bincika, ya ce kuma in kun iske su, in kun ka same su sun canza alkawari, kada ku gaya ma mutane. Saboda mi? Za a ƙara ma mutane rauni. Sai ce ku yi amfani da abin da ake kira wato arrams, kalima ta sirri, code, kamar da cewa code. Da suka zo sai suka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam adlun wa qara. Adlun da ainun ne da dadun da lamun. In an ce adlun shine abin da ya ciji ya kiya. Wa ƙara da kuma ƙara. Ƙara shine mi? Shine wato kamar mu ce kwalba. Shikenan sai ya gane kwalba in an sako ta daga hannu zuwa ƙasa mi ta kai? Fas. Adlun kuma in abu ya cije akwai amfani? Babu. Wasu kuma suka ce adlun suna nufin dutsi, ƙara kwalba. Kaga da ka ɗauko kwalba ka sako saman dutsi, fas, an yi aikin banza kenan. To shi yasa Allah ya ba da labarin irin yadda yaƙi ya faru a wannan. Karanta Suratul Ahzab: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Munafikai sun ka bayyana: wa idh yaqulu almunafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ahlul kitabi sun ka bayyana: wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Ko ba kadan ba ne? Fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tatawha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan ya nuna maka ashe mutum yana iya rayuwa da wani wanda ba shi ba. Ka karanta littafin da Ibn al-Qayyim ya rubuta, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, Ahkamu Ahli Dhimma, hukumce hukumcen da suka shafi kafirai na amana waɗanda suke tare da mu. Kaga ashe idan da bai yiwa musulmi da kafiri su rayu a wuri guda, da babu ma kafiran amana. Kuma Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. To saboda lokaci yana matsowa, dole zan yi ƙoƙari waɗansu abubuwa in dan ba da su a gurguje. Sharuɗan da daula take kafuwa a kansu wajen Turawa. Shin wai kafin Turawa su yarda da ƙasa ƙasa ce? Kun san can da ba tsarin ƙasashe, ba tsarin gwamnatoci ake da shi ba, ana da tsari ne na masarautu. Don kowace ƙabila galibi ta yadda da ɗan ƙabilar ya jagorance su, ko da daɗi ko babu daɗi. Turai da kake gani yanzu, irin su ƙasar Ingila, har yanzu tsarin masarauta ne gare ta, domin king ne ake samu. An gane ko? In an ce king shine mi? Shine sarki. Ko a samu sarauniya, wadda sarauniyar Ingila ta mutu, ɗanta ya gade ta. Shi yasa a ƙasar babu shugaban ƙasa, sai dai akwai mi? Akwai prime minister. Prime minister shine wanda za a zaba, amma shi sarki shine uban al'umma, ba a taɓa shi. Spain haka ne, ko mu ce Spain, ai akwai sarki, babu shugaban ƙasa. Muna ganewa? Haka ƙasar Holland, haka ƙasar abin nan Belgique, duka sarki ne akwai. Amma kuma wasu ƙasashe akwai tsari babu sarki, akwai shugaban ƙasa, amma shugaban ƙasa bai da ƙarfi cikin wannan tsari nasu. Ana kiran shi chancellerie. Irin ƙasa Alman, shugaban ƙasa bai da ƙarfin firaminista. Ɗan abubuwan da yake da su 'yan kaɗan ne, amma firaminista shi ke tafiyar da mulki. To sai kuma tsari na shugaban ƙasa, présidentiel, wanda Turawan Faransa, wagga mugunyar ƙasa wadda ta yi muna mulkin mallaka, Uwar tsiya ita ta kawo shi. Shi kuma ya an ka samu wannan? Saboda Révolution française da ta zo France. Révolution française da ta tashi a thaurar Faransiya ta samo asali ne saboda sarakan da ke mulki a wannan lokaci sun zalunce su. Da kamar yankuna yankuna ne kawai, sai a ce dan sarki kaza shi ke da wancan yanki, ku da annan cikin yankin nan kamar duk bayan shi kuke, dan sarki kaza shi ke da wancan yanki. Sai jama'a suka ga wannan bai gyara su ba. Zalunci in yayi yawa dama wata rana zai kai ƙarshe duk yadda yayi. Sai jama'a suka nemi haƙƙinsu, sai suka ƙiya. To a wannan lokaci France, an gane ko, ta fara ita Révolution française 800 da 789 ko? Ta ƙare alif shekara 10 ta yi, ta ƙare da 99, ko ba haka nan ba ne? Zuwa 1800 dai, birbishin 1800 dai ta ƙare, 1789, 1799. To wannan lokacin Révolution française mi ya kawo ta? Saboda mutum uku suka haɗe kai. In nace mutum uku, ba ina nufin mutum uku ba kawai, jinsin mutum uku: malaman coci na ƙasar France, na Turai ma zance gaba ɗaya, sarakai na can, sannan kuma da masu kuɗi. Da yake su masu kuɗi suke kasuwanci, masu ilimin coci fada-fada suke da jagoranci na addini, su ko waɗancan suke da jagoranci na mulki, sai suka haɗa kai. Ba sa aure sai tsakankaninsu, ba sa yin wata mu'amala sai tsakankanin, sai suka ɗauki al'umma bayinsu. Da al'umma ta ce ta yi bore suka ƙi yarda, sai aka tada révolution, wanda kuma wannan révolution ita ta yi sanadiyyar kashe sarkin France, har suka zo suka kama kanshi suka fille. Da suka fille kan sarkin, suka ɗauko kanshi sun ka sa akan tangarahu sun ka rataya. Sannan sai sun kai wani proverb, sun ka ce a ɗebo hanjin, bari ka in ce malami, a ɗebo hanjin fasto a shaƙe sarki sai ya mutu. Mi suke nuhi da wannan? In an kashe malami na coci, tunda azzalumi ne, sai a ɗebo hanjinsa bayan ya mutu, sai a shaƙe sarki sai ya mutu. Kenan an kashe jagoranci na addini, an kashe jagoranci na masarautu. Daga nan sai suka kawo tsari wanda ake kira république, jamhuriya. Shi république ɗin nan asalin shi ba kalima guda ba ce, kalima biyu ce. Asalin ré da Ingilishi da Faransanci, ré tana nufin maimaitawa. Commencer, ka fara abu. Recommencer, ka maimaita abu. Haka da kuma gaba ha? To don haka public yana nufin mi? Jama'a ko douche publique, ta kowa da kowa. To république, an sake kwato mulki daga hannun ɗaiɗaiku, masarautu, masu kuɗi da malaman coci, an dawo da shi zuwa ga al'umma. Daga nan na république ta samu asali. Mun ji wannan da kyau? To sharuɗan daula a wajensu su Turawa, ya ake a samu daula? Yanzu bayan yaƙin colonisation sun yi yaƙe-yaƙe, an yi Conférence de Berlin wadda an ka yi a ƙasar Jamus a 1984, 1884 zuwa 1885, 1884, 1885, an ka Conférence de Berlin wadda an ka raba ƙasashen Afirka. To mu su Turawan yanzu sai suka ɗauko wannan tsarin nami na gwamnatoci, sai suka kawo muna shi. Mu ma da suka iske mu, tsarin masarautu gare mu. In tabe tsarin bi gare mu masarautu. Kafin 1900 a bisa doron ƙasa babu wata ƙasa sunanta Nijar, babu ta. A 1900 ina take Nijar? Babu. Masarautu ne a akwai. To waɗannan masarautu, kaga akwai masarauta ta Zabarmawa, Doso, in ka ɗauka yankin Doso da abin da ya kama da nan wajen su Gaya, da abin da ya kama zuwa wajen Tilaberi zuwa yankin Mali, ko ba ka ba ne? Akwai masarauta ta Arawa nan Dogon Dutse zuwa abin da ya yi wannan yanki. Akwai masarauta ta Gobir, wani yanki na Gobir, in ka zo wajen Konni Wanda yana ƙarƙashin daular Uthmaniyya ta Sheikh Uthman bin Fodiyo, ko ba ka nan ba ne? Ka taho nan wajen Madawa, ka tahi dai yankin Gobirawa, sai kuma ka tahi can yankin Katsinawa, ko ba ka nan ba ne? In ka wuce kuma sai ka tahi can Zandar, masarauta ta Zandar, Bugaje da Bare-bari da sauran ƙabilu suke rayuwa tare da su. Sai in ka tahi Difa, Bare-bari, mamlakatu Kanam ta Borno. Ina fata na fahimta ta. In ka ɗauka nan Agadas, an gane ko, yankin Azawad, dauga ta Bugaje. In ka tai can wajen iyaka da Burkina, Gurmance da Mosi suna can iyaka da mu. Muna ganewa? To waɗannan masarautun suna aka datso, aka datso, aka datso, aka datso, aka haɗa su kaf da sarki, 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 da kabila, da kabila, da kabila, da kabila, an ka ba su dam, sai an ka kira su Niger. Sai an kai musu shugaba guda, an ka sanya mai suna le président de la République. To wannan tsarin da ba mu saba da shi ba, kakka sa tsammanin akwai sarkin da yammance da iyakokin da baban shi ya bar mishi, babu shi. Kowane sarki ya san iyakar da baban ya bar mai, amma saboda Bature ya to da tsarin gwamnati, an yi yaƙe-yaƙe, shi ya kafa wannan tsarin. Kuma da ya kafa wannan tsarin, sai ya ɗauko 'ya'yanku sai ya sa su cikin tsaro. Suna a jandarmomi, suna a sojoji, sai ce to ku kula ɗin duk wanda ya ce a maida mai yankin babanai ya ci gashin kanshi, ku ɗarme min shi. Sai bindigar jandarma da ta soja ta sa an kamance da tsarin masarautu, aka koma zuwa ga tsarin mi? Tsarin présidence. Wanga abubuwan in ba su muka koma muka karanta ba, muka gane inda muka hito, wallahi akwai matsaloli. To a nan mu riƙe da kyau, abubuwa guda huɗu a wajen Turawa suke ba da ƙasa. Abu na farko, a samu wato al'umma, peuple ko nation. In babu al'umma, babu ƙasa. Shine sharaɗi na farko. Tunda in hili na hallau babu mutane bisa gare shi, ana kiran shi ƙasa? Bai yiwa. Sharaɗi na biyu, a samu territoire, yanki, daga yanki kaza zuwa yanki kaza, sai a yi iyakoki a ce to wannan shine yankin su wani. Muna ganewa? To bayan an samu yanki, sai a samu mi? Sai a samu jagoranci, gouvernance. Tunda in mutane suna tarwace, da wa za a magana? Babu. Sharaɗi na huɗu, sai sun ka sa wani bom ƙarƙashin shi, shine a samu al-i'tiraf al'alami, duniya ta yadda da wannan ƙasa ce. To wannan shine babban abin da sun ka riƙe ma kansu don saboda su ruguza ƙasashen duniya. Su suka zo da tsarin ƙasashe in tabe, amma sai suka bar abin da za su ruguza ƙasashen idan suka kauce ma tsarin da su suke so. Yanzu ƙasar Isra'ila a shekara ta nawa an ka gina ta? 47, 48, ko ba ka nan ba ne? Bayan ƙarin yaƙin duniya na biyu aka tattare Yahuda aka mai da su, ko ba ka nan ba ne? To amma Isra'ila ƙasa ce ko ba ƙasa bace a duniya? Ƙasa ce. To Falastinu ha? Amma a wajen su ai Falastinu ba ƙasa bace. To abin tambaya a nan, don mu maido hankalinmu, da Falastinawa da Yahudawa wa ya iske wani? Ko ba ka nan ba ne? Ba tattaro su na an kai ba? To ya an kai Isra'ila ta zan ƙasa, Falastinu ba ta zan ƙasa ba? Saboda sun aza doka cewa sai in sun yadda da ƙasa take ƙasa. Muna ganewa? Kaga a ce hujjar ai Yahudawa sun rayu a wannan wuri shekara 3000 da sun ka wuce. Kai yanzu duk duniya in an ka zo an ka mutum ya zo iska kana cikin gida ya zo sallama maka, ya ce maka tashi ka bani gidan nan. Ni ce mi a hujja ka? Kace kakana shekara 3000 da sun ka wuce nan ya zauna. Hankali ya ɗauka wannan. To aje wannan, ina son mu gane wani sharri da a ƙarƙashin wannan. Aje wannan, aje wannan. Yahudawa da aka cewa suna da haƙƙi a wannan wuri, ‘'ya'yan wani? Annabi Yaqub ko? Annabi Yaqub ɗan wani? Ɗan Annabi Ishaq ko? Annabi Ishaq ɗan wani? Annabi Ibrahim. Su Larabawa cikin tsotson wani annabi suka fito? Annabi Ismail. Annabi Ismail ɗan wani? Da Ibrahim. Ya an kai ɗiyan uba guda kuma wani na da haƙƙi ga wuri, wani bai da haƙƙi ga wuri?
Wannan ƙasar Australia, Australia, asalinta waɗanda ke da ita ba mutanen Ingila ba ne. Asalin ƙasar Australia kaso ce ta ƙasar Ingila. Mutumin da ya aikata babban crime sai a kai shi can a yi suwa. Ana sa tsammanin sanyi ya kashe shi, suka gidan kaso can, amma ba su mutu ba. Ƙasar Canada asalinta mi? Gidan kaso ne na mi? Na Ingila. Mutanen da sun kai babban laifi sai a jefa su wannan yankin, ana tunanin sanyin ya kashe su, sai ba su mutu ba. Ƙasar America ai akwai 'yan asalin ƙasar, tunda shi kan shi Christophe Colomb ya iske les Amérindiens. To yanzu tunda kowa yana komawa inda baban shi da kakan shi ya zauna, baƙaƙen Afirka mi suka yi America? Ko ku ci an kahi can ne asalin su? To duk a kwashe kiso mai su Afirka. Su kuma Turawan Ingila, Anglo-Saxon, waɗanda a Australia da waɗanda a Canada da waɗanda a yuza America, su kuma asalin su ina ne? Ingila. Amma tattaro su gaba ɗaya mai su Ingila. Ba a yi wannan ba. To wannan yake nuna maka munafincin siyasa ta duniya, munafincin siyasa ta duniya. To a ƙarshe, saboda lokaci ya yi halinsa, yanzu nan yadda nake son abin da zan kai gare shi na ƙarshe, akwai abubuwan da da su ne ake haɗa alaƙa tsakankanin mutane. Ba yadda za a yi a duniya, arrawabitul arba'a da nake zance, a samu wani ɗan adam kana da alaƙa da shi, ɗaya daga cikin waɗannan ba su haɗa ku ba. Na farko, riƙe rabitatu dam wa nasab. Rabita wadda take haɗa mutane shine rabita ta jini. In an ce jini, addam shine jini, ko annasab dangantaka, wane dan wane ne, wane dan wane ne, wane dan wane ne, wane dan kabila kaza ne. Wannan rabita na farko. Bai yiwuwa a duniya a samu wani mutum a duniya waɗannan huɗu ɗaya daga cikin su bai haɗa ka da wani ba, babu shi. Ko mutumin nan ya mutu, ko zuwa gaba za a yi shi, ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu, ƙarya kakai sai ɗaya daga cikin su ya haɗa ku. Na farko annasab, cikin annasab ake samun addam ko alƙabila. Na biyu sai rabitatul aqida, abin da mutane sun kai imani da shi. Da musulmin Nijar, da musulmin Amerika, da musulmin Saudiya, da musulmin Najeriya, da musulmin sauran ƙasashe, ya haɗa su? Musulunci. Da kiristan Nijar, da kiristan Najeriya, da kiristan Amerika, da na Ingila, ya haɗa su? Kenan abin daga cikin abin da ke haɗa mutane shine aqida. Muna ganewa? To sai kuma abu na uku, rabitat al-iqlim ko al-ard, ƙasa, yanki. Yanzu kun ga munan Nijar muna da yankuna daban-daban, muna da ƙabilu daban-daban, amma mu ya haɗa su? Sunan ƙasa ya haɗa su. Haka ne kuma haka ba? To sai kuma rabitatul maslaha, shine intérêt. Dama Allah ya bar intérêt. Babban abin da ke haɗa mutane a duniya shine intérêt. Shi kuma intérêt kin nan akwai individual, akwai wato abin nan general. Sannan kuma shi intérêt shi ke haɗa har musulmi da kafiri. Yanzu mu Nijar ba musulmi muke ba? Sai ka tai China, da kai da ɗan China ƙabila ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya. To sai ka ji kana son kaya, mi zai haɗa ku? Maslaha. In ka ce mishi kana lahiya, sai ya ce bai san wannan ba. In ka ce mai Islam, ya ce maka bai gane ba. Ba haka ba? In ka dibi fata ka dibi tashi, sun bambanta. Sai ka yi haka, sai ka jawo dola da ka yi mai haka, sai ce ok, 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 ok. Muna ganewa? To waɗanga abubuwa guda huɗu su ne suke haɗa. Ba yadda za a yi a samu wani ɗan adam a duniya wanda ɗaya daga cikin waɗannan bai haɗa ku ba. To sai dai mu musulunci sai ya nuna muna cewa ‘yan uwantaka ta addini ita ce ta farko, don ita ce take tabbata a duniya da lahira. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sai dai idan zama ya haɗa ka da kai da wani wanda ba addinin ku ɗai ba, to ga ƙa'ida da Allah ya aza, wadda ita ce in aka bi ta to za a rayu zaman lafiya. Shine ilimin zamantakewa. Akwai wata muhadara da muka yi a satin nan da ya gabata a gidan rediyo na Murya Al'umma a Kwanni, amma da Larabci ne aka yi ta.
An gane ko? Ya za a rayu? Waɗanne ƙa'idodi ne musulunci ya shimfiɗa na mi na zamantakewa? Zan ba da ƙa'ida guda biyu, a yi haƙuri saboda muhimmancinsu, sannan in zo magana ta ƙarshe wadda da gare ta zan kulle mana, a yi haƙuri. Waɗanne ƙa'idodi ne? Duk ilimin sociology gaba ɗai cikin jumla biyu Allah ya yi ikhtisarin shi, ya taƙaita shi gaba ɗai. Duk ilimin sociology, duk yadda ka kai da ilimin sanin zamantakewa, duk theory da za a baka, duk ƙaryace-ƙaryacen da suke cewa Auguste Comte shine le père de la sociologie, ƙarya ne. Ai Ibn Khaldun ya rigai Auguste Comte rubutu kan ilimin sociology, amma sai suka saci. Bari in baka ita kyauta, ruwan Allah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku taimaki juna akan aiki wanda nake na da'a ne da jawo taƙawa. Kada ku taimaki juna wajen aikin zalunci, abin da zai jawo zunubi da ta'addanci. Duk al'ummar da ta yi aiki da wannan ka'ida za ta rayu rayuwa ingantatta. Babban abin da ke kawo muna matsala, wannan ka'ida ba mu aiki da ita. Mu nan yanzu in ka zo da aikin alkhairi sai a ƙi taimakonka, in ka zo da aikin sharri sai a taimaka maka. Ya za ya al'umma ta zauna lafiya? Idan da za mu taimaki junanmu a cikin aikin alkhairi, duk wanda ya zo da aikin alkhairi, in dai alkhairi ne, mu dafa mishi ba tare da mun hankalta ma garinsu ba ko ƙabilarsu. Kai, hatta da kafiri ya zo da abin da yake adalci ne, kada mu ce ƙarya ne. Domin in kafiri ya ce Allah ɗaya ne, mi za mu cewa? To in musulmi ya ce Allah uku ne, mi za ka ce? Ƙarya ne. Domin ita gaskiya ake kallo, ba zatin mutum ba. To wannan ita ce, Allah ya gama ilimin sociology gaba ɗaya cikin jumla biyu, kuma jumla amriya da jumla wato annahiyya. Ta'awanu, ku taimaki juna, fi'ili amrina, alal birri wat taqwa, wala ta'awanu annahyu. Duk ilimin sociology gaba ɗaya ya ƙare cikin al'amru wan nahyi. Duk wannan ƙaryace-ƙaryace da muke yi, wallahi wallahi, da za mu taimaki juna wajen aikin alkhairi, mu ƙi taimakon juna wajen aikin sharri, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wata puissance a duniya da ta isa ta ratsa mu, babu ta. Amma yau hatta da ta'addancin da kuke ji ana cewa, me ya matsalar shi? An taɓa samun ɗan ta'adda bai da wanda ya bashi makami? An taɓa samun ɗan ta'adda bai da wanda ya bashi kuɗin aiki? An taɓa samun ɗan ta'adda bai da wanda ke kai mai abinci, yana ɓoye cikin daji? An taɓa samun ɗan ta'adda bai da wanda ke kai mai mai na motocin da ke aiki da su? An taɓa samun ɗan ta'adda bai da wanda yake kai mai labari, an yi can, an yi can, an yi can, za a kai muku hari, ku gudu? An taɓa samun ɗan ta'adda 'yan uwan shi ba su ɗaure mai gindi ba, su nuna ba su ba shi ba? Wannan duk wahala da muke ciki, wallahi in dai zamantakewa muke sun take mu yi aiki da wannan ka'ida, wallahi mun tsira. Dalili kuma, wai mun san dalilin sauka wannan aya, wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ne zai je umra, sai kafirai suka hana shi. Da kaka cewa wai wani shi na cewa ai kafiran nan duk a tarihin musulunci ba a taba hana mutane aikin hajji ba sai da coronavirus ta zo. Ka kusa abin da kaka faɗi. Kaji Allah ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tiya zai shiga Makka, aka hana shi shiga. Shi an dalilin ma yin sulhul Hudaybiya. Amma a nan ka'idar da za mu cira ta adalci, riƙe da kyau. Ka san dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyakar gaskiya ko? Kuma zai je aikin haji ko umra, ka san dai aiki ne wanda Allah ya yi umarni da aiko. Ka san da waɗanda suka kange manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mafi adawa da Allah. Dan Allah ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina mi ashraku. Kaje mafi waɗanda suka fi kowa ƙiyayya da Allah, amma da suka tare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada ƙiyayyar da kuke yi da waɗansu mutane, kadiba wa kafirai ne ana ƙiyayya da su, kuma dan sun kange ku ku je masallaci mai alfarma, dibi aikin da za ku je ku yi aikin da'a ne. Allah ce to duk da sun yi wannan, kakku musu ta'addanci.
Don Allah ka faɗa mini wani tsari ne za a kawo wanda zai zama tuwa tsaye da tsarin addinin musulunci? Mutum na biyu wanda ya kowa adawa da Allah ba Yahudi ko? Ai aya ce ta faɗa. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi sata. Da aka yi sata, mutum uku ne, wasu sun bayyana musulunci, so sun ce wasu munafikai ne, guda daga cikinsu munafiki ne, sauran kuma sun kyautata mishi zato ne a matsayin shi na musulmi. Aka ɗaukaka ƙara aka kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya kalli waɗanda zahirin su matsayin mi suke musulmi, sai ya ba su gaskiya. Sai suka ce ai wani ba Yahudi ne ya sace wannan addira, shine wato silke na yaƙi da kuma ɗan abincin da aka kawo. Wani abinci ne wanda ake kawo daga Madina, lokacin abincin yana da daraja. Shikenan sai ya kalli waɗannan mutane musulmi sai ya ba su gaskiya. Ba Yahudi ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku, wanda Allah ya kowa so duk duniya gaba ɗaya kam cikin halittun shi, Annabi Muhammad. Amma Allah ya sabkar da ayoyi tun daga sama sama ta bakwai, an ka sabkar da ayoyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan a kare haƙƙin ba Yahudi kahiri. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Ayoyin ba su kare bari na takaita ni. To a ƙarshe a gurguje malam ya haƙuri. Wani zai ce kenan tsarin da Turawa suka kawo muna na ƙasashe tsari ne mai kyau, haka ne ko ba haka ba? Eh, saboda mi? Saboda sun raba tsarin masarautu sun kawo tsarin mi? Tsarin gwamnati. To a nan na musulmi da dama suke fadawa cikin kuskure. Duk tsarin da Bature ya kawo bai kawo shi ba don kai ya amfane ka. France ba ta sa an yi lakkol a Nijar ba don saboda yara in sun yi karatun boko su amfani ƙasarsu da iyayensu. Sun yi ne don su yi mata ɗa'a, su zartan mata da abin da take buƙata. Shi yasa kuskure na aka yi 'yan boko suka iya karatun Ƙur'ani, suka iya Faransai, suke nan suna yaƙar Faransa. Kuskure ne. France ba ta kawo tsarin polis da gendarme ba da militar a ƙasar Nijar don saboda a tsare rayukan 'yan Nijar. A'a, ta kawo wannan tsarin ne don a bi wannan tsarin a kare mata tsarin da ta kawo, a tankware mata duk wanda bai yarda da wannan tsarin ba. Sai abin ya juye, tunanin ya koma na tunanin ƙasa da al'umma ba su ba. Shi yasa da kaga an yi juyin mulki, tun da suka ga waɗanda suka jagoranci al'umma yanzu ba tunaninsu alƙiblar su ba Faransa ta ba, al'umma su ce ta ce ba ta yarda da wannan juyin mulki ba. Ka taɓa jin an yi juyin mulki sun ce ba su yarda da shi ba? To me yasa ba su yarda da wannan ba? Mu tambayi kawo mu. To mu riƙe ga ka'ida, in ka ji Bature ya ce yana son mutum, ba addini ne ba ha, ba wai dan kana Kirista suka son ka ba ko baka Kirista. Idan za ka bar shi ya cimma manufar shi ta duniya, ya tsace arzikinka, ya canza aƙida al'umma kai, ya canza ɗabi'o'insu, to kai mutumin ne nagari. Idan baka yarda da wannan ba, kai ba nagari ba ne. Zan baka misali. Sékou Touré musulmi ne ko ba musulmi ba? Faransa tana son shi? Ba ta son shi. To Kwame Nkrumah musulmi ne na ƙasar Ghana. Me yasa Turawa ba su son shi? Saboda ya ce zai kare haƙƙin al'ummar shi. Bari in ba aji maka wannan misali. Akwai wani yaro fitinannen duniya ana kiran shi Kim Jong-un. Musulmi ne, suna so nai. Me yasa? To madalla. Akwai wani mutum ana ce mishi Robert Mugabe.
Na ƙasar Zimbabwe wanda ya rasu, shugaban ƙasar Zimbabwe. Turawa suna son shi? Me yasa ba son shi? Saboda yana tare da al'ummarsa. Shi yasa su ƙa'ida ta suna tare da kai, ka zan maciyi amana wanda zai taimaka musu ka ruguza al'ummarka. Shi yasa duk tsarin da kaga sun kawo, tsari ne na gouvernance, tsari ne na defense, tsari ne na wane ne, wallahi ba su kawo shi ba don ya amfane mu. Sun kawo shi ne. Shi yasa in ka ji sun ce ma mutum ɗan demokaradiyya, to mi yana biya musu bukatocinsu. Paul Biya, shugaban ƙasar Cameroon, shekara ta nawa kan mulki? 42 ko? Shekara 42. Kuma yanzu zai ƙara waɗansu. To ina demokradiyyar take? Mandat nawa na yi? A mandat guda ta yi, Mallam Amadu, yanzu na zai yin ta biyu. Muna ganewa? To shi Bature da kake gani, shi ɗan maslahar duniya ne. Ka zan musulmi ko ka zan musulmi, kar ka taɓa intérêt shi. In ka taɓa intérêt shi, ko kiristan kake, kashe ka zai yi. To shi yasa wanga tsari na daula, c'est vrai, tsari ne mai kyau, a ba kowa haƙƙin shi, in tabe, a ba kowa mi haƙƙin shi, amma ba su kawo shi ba don ya amfane mu. Sun yi kamar waɗanga État-État da muke gani, an aza bom, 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 bom ne, nakiyoyi ne aka aza, akwai lokacin tada su. Tada su kuma za a tada su akan tsari guda huɗu. Waɗanga abubuwa da na faɗa muku guda huɗu suke haɗa ɗan adam: jini, aƙida, yanki, sai mi? Maslaha. To su ne ake tada tashin hankali a kowace ƙasa a duniya. Wata rana za mu yi karatu kan wannan. Misali zan baku. Azawad, wani yana sa tsammanin Azawad nan ne 'yan shekarun ga ne ta fara tashi. Azawad tsohuwar daula ce. Amma da suna son su yi saitara akan wannan daula, sai suka fiffisga ta. Sauranta cikin Niger, sauranta cikin Mali, sauranta cikin Algeria, sauranta cikin Mauritania, sauranta cikin Libi. Masarauta mai girma an daddatse ta. Don me suka yi musu haka? Saboda suna son su zamanto daddatse. To ɗauki daula ta Daura. Daura, ba muna jin Daura ba? Sashen ta shina ina? Zinder. In ka ɗauki nan su Magarya, ai duk Daura ce. Can kuma Najeriya ko? To ɗauki Difa, wace daula ce? Ta Borno ko? Sashen ta shina ina? Sashen ta shina ina? To madalla. Ɗauki Gobir da daular Sokoto, sashen ta shina ina? Sashen ta shina ina? To madalla. Ɗauki Arewa, Arawa, sashen su shina ina? Sashen su shina ina? To ɗauki, in ka ɗauki Zabarmawa, sashen su yana ina? Sashen shina ina? Sashen shina ina? Najeriya, jihar Kebbi akwai Zabarmawa wanda sun yi shekara 100 nawa a wannan wurin. To, ɗauki Gurmawa da sauran Mosi, sashen su yana ina? Nijar da Burkina ko? To madalla. To ku duba ku gani, ko mu duba mu gani. Wannan tsarin da suka yi, sun yi shi ne saboda suna son, muna ganewa, idan aka bar masarautu haɗe, suna iya su kori Bature su zo su haɗa kawunan su su yi aiki. Amma idan aka daddatsa masarauta ta zamanto rabin ta can, rabin ta can, to ƙarshe cikin tawaye za ku ƙare. Bari in baka misali na ƙarshe. Akwai wata ƙabila mayaƙa ne, Turawa sun san su, cikinsu Salahuddin al-Ayyubi ya fito. Kurdawa, ba kun yana Kurdawa ba? Salahuddin al-Ayyubi ai cikin Akrad ya fito. To da suka zo, sun san mayaƙa ne, sun yi musu ɓanna, sun kori Yahudawa Filistin. Me suka yi musu? Sashen su yana ƙasar Iraki, sashen su yana ƙasar Siriya, sashen su yana ƙasar Turkiyya. Ko ba haka ba? Duk haka aka rarraba su. Me yasa aka yi musu haka nan? Saboda in suka zamanto suna haɗe wuri ɗaya, to sarkin su zai iya magana da wani sarki a ƙulla ƙawance. Amma in an ka tattarwatsa ku, me ake so a ƙarshe? Shine ba za ku taɓa kai labari ba. Shi yasa zamanin Tanja aka yi ta rebellion, tun kafin ma zamanin Tanja aka yi ta ƙoƙarin tadda Azawad Nijar, ba ta yi ba. Can Taɓɓula, Kidal, Mali, ba ta yi ba. Can Algeria suna nan suna rikici har yanzu da su da masu son tadda daular Azawad fiye da shekara 30, ba ta yi ba.
Kaga kullum abin da ake so da kun motsa sai a ce za ku saba ma tsarin da Bature ya kawo, a ƙari da ku. To kenan abin da ya kamata mu gane, tun da an riga an shata iyakoki bisa ga wannan tsarin, mu musulmi misali kamar Nijar, 99% musulmi muke, mu tsaya bisa ga addininmu. In akwai waɗanda ba musulmai ba, a ba su haƙƙinsu, mu riƙe namu. Ban sani ko mun fahimta ba. Amma waɗannan 'yan kaɗan ɗin da su ake amfani a ce an taushe musu haƙƙinsu, ba ya taushe musu haƙƙinsu. A Nijar nawa muke musulmi? Combien pourcentage? To, Kiristoci wa? Eh? Sun kai 1%? Babu maguzawa, babu 'yan Bahayi. To, in an ka kawo abu na Nijar za a rabawa, nawa ya kamata mu samu? Ya dala 100 ta yanzu misali an ka kawo za a rabawa, nawa za musulmi ya kamata samu? Eh, dala nawa za mu samu? Dala 99, tun da mu a 99, su ko saura ba su dala guda su raba. To amma ai ba haka suke so ba, kuma ba haka suke yi ba. To waɗannan minorité kin, idan muka ce za mu rinka rashin yi musu adalci, ta wannan za a fiddo, ta nan za a shigo a ce mun zalunce su. Da musulmi ba su son zaman lahiya, muna 99, waɗancan kashi gudana kuma a ce ba mu ƙari da su ba. Wace irin gigita ce wannan? Mu 99 a ce guda muke, inda ba mu son zaman lahiya shi na rayuwa tsakankaninmu. Da Allah a daina yi muna ƙarya. Babu addini na gaskiya irin addinin Musulunci. Babu addinin da ke son zaman lafiya irin mi? Irin addinin Musulunci. To don haka tsari na gwamnati da tsari na tsaro da tsari na wane ne, duk Bature bai kawo shi ba don amfanin mu. Kai hattara, sun kawo shi don ya fake musu tsarin su, 'ya'yanmu su wakilce su a cikin al'ummar mu. Sai al'amari kogo ya juya mi da mujiya, kare ya kashe ragon layya. Nan ya kamata in ja burki. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.